أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV Hausa. A yau ma kamar ko da wani lokaci muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin mu ci gaba da wannan shiri kamar yadda aka saba. Haka na makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, ina mana barka da warhaka a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Na'am. To insha Allah masu kallon mu, kafin mu fara shiri din za mu je mu dawo, sai mu zo mu fara insha Allah. Saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma ina so in sanar da masu kallon mu insha Allah daga gobe in Allah ta'ala ya kai mu, Alhamis kenan, za mu fara kawo muku shirye-shirye na musamman a cikin wannan tasha wanda ya shafi shiri akan shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tun daga goben kenan insha Allah har zuwa ranar Talata ta bayanta kenan insha Allah. Saboda haka ku kasance da wannan gidan TV domin jin waɗannan shirye-shirye da za su zo muku. To insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa ku zuwa ga malam domin mu fara shiri ɗin. Akramakallah, wancan shiri da ya gabata, sati 2 da suka gabata, kun yi mana bayanai akan shi wannan maudu'i namu na Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani, har inda kuka kawo batun cewa Imam Ali alaihi salam ya yi wa khalifa na uku wato Usman shawarwari, ya ba shi wasu shawarwari masu mahimmanci, sannan kuma har ya gargaɗe shi akan wasu mutane da suke kewaye da shi, yake cewa ya yi hankali da su. To saboda haka nan muka tsaya, kuma za mu so insha Allah a ci gaba da inda muka tsaya din.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma Anas, kamar yadda muka tsaya a sati 2 da suka gabata, cewa inda daidai inda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake magana da Usman ko kuma Khalifa Usman kan haɗarin da yake fuskanta da irin 'yan fada da suka zagaye shi, waɗanda kuma wannan abu wanda ya jawo fasadi a cikin gwamnati, wanda waɗannan 'yan kewaye da shi ɗin suka riƙa ɗibar kuɗin hukuma ba tare da haƙƙi ba, sannan kuma suka riƙa abin nan aiwatar da abubuwan da suka ga dama a cikin wannan gwamnati. Al'umma sun riƙa kawo ƙarar shi a wurin Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam, wanda shi ma Imam Ali alaihi salam ya yi ƙoƙarin tashi da nashi wazifa ɗin wurin ganin ya ankarar da shi Khalifa Usman a wannan lokaci ɗin na cewa ya fa sani ga haɗarin da yake fuskanta, sannan kuma ga wasu khususiya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata bawa ya kasance da su idan har mas'uliya ta jagoranci ta hau kan shi. Sannan kuma akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙi yayin da ya fuskanci jagoranci kuma bai tafiyar da shi ba a bisa hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurta. Wannan abubuwa ne waɗanda Imam Ali alaihi salam ya ƙoƙari ya shimfiɗa mashi Khalifa Usman a wancan lokaci ɗin, da kuma an karar da shi waɗannan bitana ɗin kamar yadda ya kira su, wato wannan hashiya ɗin ko waɗannan 'yan fada ɗin ko wanda ke zagaye da shi suna kwasar dukiya al'umma ba tare da hukunci daga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mhm.
Wannan muna cikin wannan magana ɗin sai lokaci ya riske mu dangane da shi wannan magana ɗin da shawara ɗin, wanda kuma Imam Ali alaihi salam ya yi ƙoƙari har ya bayyana mashi waɗannan bitana ɗin ko waɗannan 'yan fada ɗin ko waɗannan wanda suke kewaye da shi kan cewa da wa musamman wani ka kiyaye wannan mutumin, saboda har Imam Ali alaihi salam ya siffanta cewa kar ka bari ko kar ka zama wanda Marwan zai riƙa abin nan tuƙa ka.
Mm. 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 Mm.
Wato akwai bambanci tsakanin sa'ik da ƙa'id.
Mhm.
Suna cewa shi wannan wanda yake tuƙa mota ɗin shi ake ce ma abin nan ƙa'id, wanda yake aka ce yake jan mota ɗin.
Mhm. Mm. Yake janta na'am, ko ɗan jagora.
Yawa, shi ko wancan sa'ik ɗin shi ne mutumin da yake baya yana ce ma direba ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan.
Mm. Mhm. Mhm, mhm.
Shi yasa har shi kan shi al'imam Allama Abda yake magana cewa ya fassara shi wannan sa'ik ɗin da cewa mutumin da kamar yake koro dabbobi yana nuna musu, yana kaɗa su yadda ya so.
Mhm. Mhm.
Abin da ya siffanta Marwan
Da kuma shi khalifa na uku.
da kuma shi Khalifa Usman kenan, wanda wani abu mai haɗari ne wanda ya nuna cewa shi wannan mutumin shi ne wato sakatare janar ko kuma babban sakatare zuwa ga wannan gwamnati a wannan lokaci.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mhm.
Shi Marwan mutumin farko wanda yake juya al'amarin da ya shafi gwamnatin Usman a wannan lokaci.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wanda kuma daga ciki shi kan shi akwai abubuwa wanda kafin mu zo gare su, akwai wannan magana ɗin ta Imam Ali wadda muka tsaya a kanta, wanda yake yin magana da shi Marwan, yake magana da Usman ɗin akan shi wannan mutum da ake kira Marwan ɗan Hakam, na cewa bayan kamar yadda muka karanta a cikin magana zancen Amirul Mu'minin Ali alaihi salam na 72, inda yake cewa ƙalahu li Marwan a lokacin da aka kama Marwan a Basara kenan.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Imam alaihi salam bayan su Imam Hassan sun tambayi Imam ɗin shin ya zai sake maka mubaya'a ne koko, Imam Ali alaihi salam ya nuna cewa baya da buƙata zuwa ga wannan mubaya'a ta shi.
Mm. Mm. Mhm.
Duk da yake mun karanta amma ba matsala ba ne mu dan dawo baya sannan mu dora.
Mm.
Wanda Imam Ali alaihi salam a cikin wannan magana ɗin da yake da Marwan yake cewa yake gaya masu su abin nan Imam Hassan da Imam Hussein a wannan lokaci da sauran al'ummar da ke wurin, yake cewa awalam yubayi'ni ba'da qatli Uthman, shi Marwan ɗin nan bai yi mani bai'a ba bayan an kashe Usman.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Mm. Na'am.
Yake cewa la hajata li fi bai'atihi innaha kaffun yahudiyya.
Mhm.
Imam Ali alaihi salam yana son ya nuna ma waɗannan bayan Allah cewa wannan mutumin a ina ya dosa kuma menene aikin shi.
Mm. Mhm. Mm.
Yake cewa wannan mutumin ya mani bai'a a lokacin da Usman aka kashe shi,
Mm. Mm.
sannan yanzu ya zo ya warware ba'a shi, saboda haka a yanzu ni ba na cikin waɗanda nake da buƙata zuwa ga wannan bai'a ɗin.
Mm. Wannan mubaya'a ya zo ya sake.
Wannan tajdidin mubaya ɗin da Marwana ɗin zai zo yayi, Imam ya ce baya da buƙata zuwa ga wannan.
Mm. Mm, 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 mm. Na'am, na'am.
Me yasa Imam ya ce baya da buƙata?
Mm.
Yake cewa saboda hannun shi hannun Yahudi ne.
Mm. Saboda warware alkawari.
Me yasa Imam ya siffanta shi da Yahudawa a wannan lokaci?
Mm, mm.
Na farko suna cewa shi Marwan ɗan ɗan Yahudawa ne.
Mm. Mm.
Farko kenan, shi ya fito daga zuri'a ta Yahudu.
Mm. Mhm.
Farko kenan. Na biyu kuma Imam ya siffanta Marwan da Yahudu a wannan lokaci, tafi hannun shi da na Yahudu, saboda Yahudu sun kware wurin warware alkawali.
Mm. Mm.
Suna alkawali da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna zuwa suna warwarewa.
Mm, mm.
Kafin manzo ma sun yi alkawali sun warware.
Mm.
To Yahudawa sun kware sosan gaske wurin warware alkawari, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya siffanta wannan jini nasu da Yahudu.
Mm. Na'am, da kyau.
Manzon Allah Imam Ali alaihi salam, afwan, Imam Ali ne ya siffanta ba manzon Allah ba.
Mhm. Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa law bay'ani bi kaffihi la ghadara bi sabtihi.
Mm. Mhm.
Da zai zo ya man bai'a ɗin nan, to da wato a zahiri bai'a ce yayi, amma a baɗini yana yaɗa munafici kuma fasadi ne da abin da bai imani da shi ba yake bayyanawa.
Mm, mm. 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 Na'am.
Wato mutum ne wanda zai zo ya yi mani mubaya'a, bayan ya wannan mubaya'a a lokaci guda wannan mubaya'a ba ta gaskiya ba ce, Warwararriya ce saboda ya ɓoye abin da yake a cikin ƙirjin shi.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Yaudara ce. Na'am.
Imam yake cewa amma inna lahu imratan kalaqatil kalbi anfahu. Yake cewa shi wannan Marwan din, ya ku mutane ku sani, tunda mutum ne wannan zuri'a ta su mai ƙishirwan mulki, saboda dasisoshi da ajandoji da suke da shi ga wannan addini din na rusa wannan addini din, sun kasance suna kwaɗayi su ga sun ragargaza wannan addini na manzan Allah. Amma ta yaya? Ta hanyar ansar wannan shugabanci na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Imam yake cewa to zai kasance ya samu wani ɗan mulki ɗan kaɗan, ya siffanta shi kamar yadda kare yake samun lokaci ya lashe hancin shi. To wannan ɗan lasan da yake yi, to kamar haka ne zai mulki ya tafiya shi.
Tafi.
A wancan satin mun yi magana.
Na'am.
Yake cewa huwa Abul akbushi al akbushi al arba'a wasa talqal ummatu minhu wa min wuldihi yawman ahmar. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan mutumin, bancin ɗan mulkin nan da zai ɗanɗana kaɗan ya tafi, kuma zai kasance uba ne na wasu sarakuna guda huɗu. Waɗannan sarakunan guda huɗu waɗanda al'umma za su faɗa hannunsu, za su ci baka azaba, sannan za su sheƙar da jina ne na wannan al'umma da suka mulka. Wannan kuma ɗaya daga cikin strategy da kama mulki da salo na waɗannan dukkan mutumin da yake bisa turba ta Banu Umayya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙoƙarin su saraɓi mai mulki, in sun samu dama su anshi mulkin domin su ladabtar da duk wani ɗan adam wanda bai yadda da wannan turba ta su ba.
Na'am, bai yadda da hanyar su ba.
Bai yadda da hanyar su ba. Walau ka saba masa a aƙida, walau ka saba masa a nazari na siyasa, walau ka saba masa a komi, ma damar mutum bai bi turbar da Banu Umayya suka hau kanta ba, to ƙarshen shi za su sheƙar da jinin shi, kamar yadda Amirul Mu'minin ya tabbatar mana da haka. Wannan ta wannan gefen kenan. Amma abin da ke da ban mamaki, idan muka yi la'akari kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya kawo waɗannan mutanen, yake cewa shi Marwan ɗin nan, cewa Marwan mutum ne wanda zai ɗanɗani mulki ɗan kaɗan, sannan kuma 'ya'yan shi za su zo su azabtar da al'umma, su sheƙar da jinanan al'umma. To ta yaya aka yi Ibn Taimiyya ya ɗauko maganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cewa khalifofi bayana za su zo guda 12 ne? Me ya sami Ibn Taimiyya ya siffanta khalifofin manzon Allah da waɗannan mutanen? Hadisi, kafin mu tafi Minhajus Sunna, kamar wannan hadisin sananne ne a cikin sahihai, waɗannan littattafai da suka kira sahihai. A cikin Muslim ya zo a cikin Kitabul Imara, inda a mujalladi na 3, inda yake magana wani hadisi din da Ibn Taymiyya ya kawo, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gashi a wannan Kitabul Imara ɗin nan, a shafi na 883, yake cewa la yazalu al-islamu azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraish. Wani hadisi da ya hito daga Jabir dan Samura yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wannan addinin na musulunci ba zai gushe ba yana matsayin maɗaukaki har sai shugabanni guda 12 sun zo shi.
Sun zo.
Duk da yake wannan mai ruwa yana cewa manzon Allah ya faɗi wata kalma wadda ta zama mashi bai ji ta ba sosai, amma dai sai ya tambayi baban shi, sai baban shi yake ce mashi duka waɗannan abin da manzon Allah yake cewa dukansu daga Qurayshawa ne. To mu ɗauka dai abin da duka daga Qurayshawa ɗin ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam A wani lafazi na karkawo wannan ne saboda ba maudu'i mu ba ne, amma saboda magana Ibn Taymiyya da ya kawo a cikin littafin shi na Minhajus Sunna na Banu Umayya, yake cewa ya ka kawo waɗannan da lafuzza da suka zo daban-daban a cikin Muslim da kuma Bukhari. Nan manzo Allah yake cewa, shi ma dai duk dai maruwaicin hadisin nan kwara ɗaya ne, Jabir dan Samura, yake cewa la yazalu hadha al-amru azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraishin. Nan ma ya ce la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifa, ya ce kulluhum min Quraishin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa addinin nan ba zai gushe ba yana matsayin maɗaukaki har sai khalifofi ko shugabanni guda 12 sun zo. Su ne waɗannan za su ɗaukaka wannan addini ɗin. Manzon Allah yake cewa kuma wannan al'amarin ba zai gushe ba yana maɗaukaki har sai waɗannan shugabanni guda 12 sun riske wannan al'umma ɗin. Dukansu kuma waɗannan mutane daga Ƙuraishawa ne. Me ya samu shehin Wahabiyawa, shehun Banu Umayya, Ibn Taimiyya, na ɗauko waɗannan ƙazamai ya jefa su a cikin waɗannan bayan Allah guda 12 Waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za su ɗaga wannan addini, ko kuma addinin nan ba zai gushe ba yana matsayin maɗaukaki har sai waɗannan shugabanni guda 14 sun Guda 12 sun zo.
Sha biyu. 12.
Ibn Taymiyya a cikin wannan littafi nashi na Minhajus Sunna na Annabi, kamar yadda ya kira shi, mu kuma Minhajus Sunna na Umayyawa, a cikin wannan littafi nashi na musuluncin Banu Umayya yake cewa a cikin wafi sahihaini, ka gani ko shi ma ne ya ce daga Jabir, ka gani, an Jabir ibn Samura, gashi kamar yadda muka karanta daga can.
Umayya. Muka karanta,
To sahihaini din ne yana nufin Sahih Muslim da Bukhari. Gashi nan: la yazalu hadha al-amru azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraish. Yace wa lafdhul Bukhari 12 amiran, wa fi lafdhin la yazalu al-amru, la yazalu amru nas madiyan wa lahum 12 rajulan. Yace a wani lafazi kuma la yazalu al-islamu azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraish. Shine dai wannan ruwaya din da muka karanta a cikin Muslim yanzu.
Na'am na'am
Inda magana take, to waɗannan khalifofi ɗin su wane ne? Wannan magana mun karanta ta a baya, amma don ɗori akan wannan magana ɗin da Ibn Taymiyya ya kawo a cikin da Imam Ali alaihi salam ya kawo, wanda ya siffanta Marwan da 'ya'yan Marwan a matsayin waɗannan wanda za su zo su mulki mutane su sheƙar da jinin bayan Allah wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Waɗannan mutanen sun dace da Ibn Taymiyya ya ɗauko su ya sanya su a cikin turba ta tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ba su dace ba?
Inda Yana girmama manzon Allah.
In dai har ya fahimci mi ban, in dai na farko in ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda manzon Allah dan saƙon Allah ne, Imam Ali alaihi salam mansubi ne daga Allah ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan duk wanda manzon Allah, mu ɗauka ma ɗan saƙo ko wani abu da manzon Allah zai sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifa na manzon Allah da manzon Allah ya nasabta shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai yarje ma manzan shi ya nasabta mutanen da za su zo su sheƙar da jinanan bayan shi a bisa wannan doron ƙasa?
Gaskiya dai.
Mashaya, mashayan jini, mashaya giya, 'yan zina. Ibn Taymiyya yake cewa duka dai waɗannan, yake cewa wa haka za kana waɗannan dai ruwayoyin haka, yake cewa fa kana al-khulafa'u Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Yace khalifofi sun kasance Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Wannan khilafa din, kamar yadda muke cewa khilafa ce ta mulki ba, ba wai khilafa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, khilafa ta ilahiyya ba. Yawa, da mutane su sani. Yake cewa thumma tawalla man ijtama'a an-nasu alaihi wa sara lahu izzun wa mun'a wa man'a. Yake cewa sannan bayan waɗannan khalifofi guda huɗu da suka gabata, to sai kuma waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda al'umma suka taru suka haɗu kansu, suka yadda da al'amarinsu, suka zaɓe su.
Su zama khalifofin manzan Allah.
Su zama khalifofi na manzan Allah.
A tunanin shi.
A tunanin wannan
Ibn Taymiyya.
Tsohon na Banu Umayya. Yake cewa to waɗannan waɗanda suka zama maɗaukaka a cikin, suka ɗaukaka wannan addinin, addini ya ɗaukata hannunsu, yake cewa Mu'awiya wa ibnuhu Yazid, da Mu'awiyan nan da ɗan shi Yazidu, ya ce thumma Abdulmalik wa auladuhu al-arba'a, ya ce sai Abdulmalik da 'ya'yan shi guda huɗu. Me ya samu Ibn Taimiyya waɗannan 'ya'yan farko Marwan ɗin, Abdulmalik ɗin, 'ya'yan Abdulmalik ɗin nan guda huɗu, me ya samu Ibn Taimiyya ya ɗauko su ya jera su a cikin jerin khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Gaskiya ne.
Kuma mi babban magana wanda take da sosa rai da ɓata rai shine yake cewa a nan a cikin wannan shafi, a cikin dai wannan Minhaji Suna na mujalladi na 8, yake cewa a wannan shafi na 241, ya ce wa ha'ula'i 12 khalifa humul mazkuruna fi Taurat. Waɗannan miyagun da suka zo suka kashe zuri'an manzan Allah, suka kashe muminai, suka kashe musulmi, suka kashe wanda ma bai ji ba bai gani ba, yake cewa to su ne fa wanda aka ambata a cikin Attaura.
Hada in ji shi bani shi Ibn Taymiyyah.
In ji Ibn Taymiyyah.
Wato Bani Umayya.
Ya ce haisu qala fi busharatihi bi Isma'il, lokacin da aka yi ma shi Annabi Isma'il ma bushara aka yi musu da cewa fa zai haifi 'ya'ya guda 12 maɗaukaka.
Saboda haka waɗannan hada su Marwan
Saboda haka waɗannan ƙazantar Suna ciki.
suna ciki.
Su ne manzon Allah ya ce addinin nan ba zai ɗaukaka ba sai sun zo. Sai sun zo sun kashe mutane, sai sun zo sun sheƙar da jinin jikokin shi da 'ya'yan shi, waɗannan mutane.
Subhanallah.
Daga cikin wannan magana abun mamaki, Malam Anas, shine cewa na farko al'amarin da ya shafi wannan daura ɗin da Usman ya yi, Khalifa Usman na khalifancin shi. Na farko akwai abubuwa da mutane kamata su yi la'akari da su akan al'amarin tarihi. Farko shine cewa duk wanda yake karanta tarihi ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsine ma Marwan da uban Marwan. Ya tsine ma Marwan tun yana ciki. Sannan manzon Allah ya kore su daga Madina. Wane dalili ya sa khalifa na uku ya dawo da waɗannan mutanen a cikin Madina? Shin ya fi manzon Allah Ya fi manzon Allah sani ne?
Allah ya kore su?
Mutane su yi duka da wannan. Koko idan da gangan ya dawo da su, to idan ko haka ne, ta ya kai suka samu kansu khalifai masu shirya?
Gaskiya ne.
Khulafa'ur Rashidun da ake magana, ya manzan Allah zai ce kada a yi kaza, su cize sai sun yi, kuma su zama khalifofin manzan Allah?
Gaskiya ne. Wanda manzon Allah ya kore shi daga Madina.
Manzan Allah ya kore shi, ya kore uban shi, ya tsine musu albarka.
Amma yau gashi an waye gari.
Amma yau gashi Ya dawo cikin Madina nan, ba wai dawowa ta salin alin ba, Malam Anas.
Ya zauna ya rayu.
Dawowa wanda yake zama mai control ɗin khalifan manzan Allah a wancan lokacin. Me ya faru da al'ummar musulmi? Me ya samu sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Suna ji suna gani an saba umarnin manzan Allah, ba su tashi suka yi magana ba. Wannan mutumin da manzan Allah ya tsine ma albarka, amma shine ya zo addinin ma makullin addinin gabaki ɗaya a hannun shi yake, yana murza abin da ya ga dama.
Yana juyawa
Idan addini ya shiga ruɗu,
Wato shi yasa Imam Ali ya tashi da wannan nasihar tashi da yawa shi Usman.
dole Imam Ali ya tashi da wannan aikin. Dole ya tashi da wannan aikin na nuna mashi haɗarin fa wannan mugun bawa ɗin wanda yake tsinannen Allah ne. Ya za a iya bashe shigo cikin al'amarin farko shigowar shi Madina? Saboda me zai shigo da shi Madina? Na biyu, me ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bar mutane waɗanda za su tafi da al'amari, ya kawo Marwan ɗan Hakam ya sanya shi a cikin mutanen da za su samu gudanarwa a cikin hukuma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ashe wannan ba sabon umarnin manzan Allah ba ne. Ya aka yi suka zama Khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ake kira khulafa'u rashidu. Wannan an sa daga masu kallo sai ta fito masu da masu tahqiqi.
Na'am, to gafarta malam, duk da dai muna da minti 2 kuma za mu iya yin sabuwar tambaya insha Allah. Nake shi yanzu wannan hadisi da kuka karanto mana da kuma waɗannan maganganu ga baki ɗaya, to ya za mu fahimta a waɗannan maganganu da wannan hadisi cewa shi Imam Ali alaihi salam ya tashi da wannan aikin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce zai zo ya yi na shi tawilin Alkur'ani? To ya za mu fahimta daga cikin wannan maganganu?
Na'am, idan na fahimci magana ka ta shi al'amarin da ya shafi hadisi, wato hadisin da asasin shirin mu akan shi yake, wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake kiran Ali alaihi salam zai tashi ya yaƙi Qurayshawa akan wannan tawilin, karɓar wannan tawili na addinin Musulunci. Wannan magana ce wacce take da girman gaske, kuma yana da kyan gaske al'ummar Musulmi su fahimci abin da za mu faɗi da kuma abin da za mu tsinto daga cikin wannan hadisi mai girman sha'ani na abin da ya shafi maganan manzon Allah da matsayin Ali alaihi salam a cikin shi yau ɗin nan, idan Allah ya sa mun kai.
To insha Allah za mu ɗin je sai mu dawo insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo insha Allah ta'ala, sai kuma mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka ku kasance da mu.
Ahlul baitin manzan Allah san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da na raye, komai shine ya kiyaye.